Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na mobile tutorial wanda muke yi kamar kullum. Yau ma dai ni ne na zo muku tare da sabon salo na kuma wani abu da na gani wanda ya kamata a ce mutane sun san shi, kuma nake son zan yi magana a kansa. Idan kai sallama, in zaka tura mata, sai ka tura wannan kibiyar da take kallon gefen hannun damarka. Ma'ana ka yi sallama, gashi nan har an buɗe. Sunana Saminu Suleiman, ni ne zan ci gaba da kasancewa. A yau abin da nake so zan yi magana a kansa shine wato abin da ya shafi WhatsApp, yanda ake yi wa mutum ƙazafi da chatting, a ɗauki chatting a ce shine magana, a yi masa sharri. Yau a kansa ne nake so za mu yi magana. A masu yin wannan abu dai na ga ya kamata in yi magana, musamman ma mata su kula da kansu da kuma samari ɗin kansu. Kana da budurwa, sai a turo maka da chatting a ce ga firar da ake da ita. Kina da saurayi, sai wata ta turo miki chatting ta ce ga firar da suka yi da saurayinki. To wannan shine tabbacin abin da yasa nake so zan yi magana. Application ɗin shi sunansa WhatsApp Prank. Abin da za ka yi kamar kullum, sai ka je Google Play Store, sai ka yi searching ɗin WhatsApp Prank. WhatsApp, yawwa. Yawwa. Gashi. Idan ka je ka buɗe shi, zai kawo maka fuska kamar haka. So idan baka installing ba, a gefen nan zaka ga an rubuta install. Idan kuma ka installing, zaka ga ya rubuta ma open. To ni na riga na installing, na kuma yi creating ɗin abin da zan yi. Idan ka dawo, sai ka dawo kan wayarka, gashi nan. Sai ka taɓa wannan application ɗin. Idan ya buɗe, sai ka taɓa wannan plus ɗin, ma'anar tarawa ɗin nan. Ana yin wannan ƙazafi ta cikin group ko ta cikin chatting, duk babu wanda ba a yi. Yanzu za mu yi magana ne akan na chat. Ga new fake chat, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, za ka saka suna kamar yadda kake so. Misali, bari na yi amfani da sunan ɗan uwa Mahadi. A wajen username sai ka sa hoto, shi ma ka zaɓi hoton da kake so ka sa a kan wannan chat. Daga nan sai ka yi ƙasa, sai ka kunna alamar online. Ga kuma typing, shi ma za ka kunna alamar typing, ma'ana irin yana yi maka magana kenan. Sai kuma ga status. Idan ka ga status ɗin da yake kan mutum, kan WhatsApp ɗin mutum, sai ka rubuta status ɗin exactly abin da ya rubuta. Sai ka koma gefe, sai ka je ƙasa, sai ka yi saving. Da ka yi saving, yanzu gashi nan ya fito a sama alamin yana yi min rubutu, sai ka taɓa. Misali, idan a ce mace ce kake maganar za ka yi wa abin, za ka yi mata sallama kamar haka: "Salam." Idan kai sallama, in za ka tura mata, sai ka tura wannan kibiyar da take kallon gefen hannun damarka. Ma'ana ka yi sallama, gashi nan har an buɗe. Idan ta amsa haka, ka gani, sai ka tura wannan kibiyar kuma da take kallon hannun hagun ɗinka, ma'ana gashi nan ta dawo maka da amsa. To da haka ne za ku ta fira har zuwa gurin da kake tunani, ka ja magana kana ta rubuta zance na ƙarya. A ƙarshe sai su yi screenshot ko kuma su yi video record, sai su tura mutum. Haka shi kansa na group ɗin haka yake faruwa. Za ka creating ɗin fake group da sauransu, ka ƙirƙiri duk abin da kake so ka ƙirƙira, ka ce a wannan group ɗin ake wannan firar. To wannan shine yasa, saboda yawanci mata ana kawo muku gulma kuna yarda da sauransu. To wannan shine abin da nake so zan yi magana a kai. Na gode. Amma kar ku manta, duk wanda bai min subscribing ba, idan sabo ne, ya danna alamar subscribe. Idan kuma dama ka daɗe a cikin wannan channel ɗin, ka danna mana alamar liking, sannan ka tura bidiyon ya zuwa gurin 'yan uwanka ta hanyar danna share. Na gode da goyon bayan da kuke bamu.